Kamar yadda muka faro a shirinmu da ya gabata dai, kuma muka yi alkawarin ɗorawa a yau. To Bahaushe ya ce kyan alkawari cikawa, don haka yau ma za mu ɗora akan wancan batu na sabon yayi, wato batun ƙara'in rawar banjo a gaban miji, a kuma ɗora akan dandalin sada zumunta domin duniya ta duba wacce tafi iya suwaga.
Tsarin zubinki daidai ne, ya kama zuciyata ne.
Tun farkon fara wannan ƙara'in rawa dai, mutane ke ta tofa albarkacin bakinsu, wasu ma na murnar ganin 'yan mata a bagas, wasu kuma na Allah wadai cewar an yi tubarraji. Yayin da wasu ke cewar ai babu komai, zamani ne, dole a ƙyale mata su cashi. To amma a hiranmu da Malam Ibrahim Khalil, babban malami mai bayar da fatawa a Kano, cewa yayi babu laifi mace ta yi wa mijinta rawa ko da kuwa daga ita sai kamfai. Amma fa matsalar shine ɗaukar hoton a yaɗa.
Haramun suke waɗannan mata, inda haramcin yake shine da suke tura shi a duniya. Amma da a ce tsakaninsu da mazansu ne suke rawar su irin wannan rawa, babu komai, sun kyauta, sun yi abin da Allah yake so. Amma turawa da suke a waya wani daban ya gani ba mijinsu ba, to shine haram.
To haka ma dai abin yake a ra'ayin matasan malamai irin su Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, wanda ya ijma'i da Malam Ibrahim Khalil. Shi ma yake cewar yin rawa a gaban miji la ba'asa, amma fa sakinsa a social media abin ashe ne.
Ni a fahimta ta, idan mace ta yi wa mijinta rawa a gida ya gani ba laifi ba ne, amma a ɗauko shi a ɗora shi a duniya a dinga nuna wa mutane, wannan zai iya bayuwa zuwa ga wata fitinar da Allah kuma ita haramun ce a shari'ance.
Shi ma Dr. Sharif Almahajir masanin shari'ar Musulunci ne a jami'ar jihar Yobe. Ya ce wannan sabon salo ya saba da al'ada, har ma yake cewar abin a ce Allah wadai ne.
Dalilai na kuwa akan wannan Allah wadare shine, na farko dai waɗannan mata ne ba maza ba. Mun sani cewa mata suna rawa, amma suna killace kansu lokacin da za su yi ko kuma su ɓoye jikinsu, su yi shi dai tsakaninsu da iyaye su ya su waɗanda ko muharramansu ko kuma wanda aka saba gani a al'adance. Sannan a addinance ma mata ba a hana su su rawa ba, amma an sharɗanta musu kiyaye ƙa'idojin jikinsu da kuma siffofinsu da kuma nuna duk wani abin da zai nuna tabarrujanci a jikinsu.
To amma ga Malama Saratu Gidaɗa Daso mai yin faɗakarwa a salon wasan kwaikwayo, ta ce gare ta dai wannan babu komai, alama ce ta zaman lafiya, kuma zaman kulle da aka yi shine ya zaburar da ma'aurata suka ƙara shauƙin ƙaunar junansu.
Gaskiya COVID-19 lockdown ɗin nan shi sa iyali magidanta suke zaune da iyalinsu lafiya a wani wajen, wani gurin ma kuma ba zaune ake lafiyar ba, nan dai ba sani za a yi ba ne. To wayanda ke zaune lafiya da iyalinsu, to ga dai misali mun gani a social media haƙƙun tun daga wajen raye-raye da manyan mata ke da mazajensu, kuma wannan duk cikin nishaɗi ne. Ban ɗauke shi ni abu na ban ɗauke shi wani abu ba wallahi. Ni birge ni ma suka yi, duk wayanda suka yi rawa da mazajensu wallahi birge ni suka yi.
To amma fa na tambayi Daso, shin ba kya ganin irin girgizar da matan suka yi, kuma gashi wasu sun gani, inda Dasan ke cewa ai dama komai kai sai an soke ka.
Duk bikin fa da ake fa matan auren nan fa gwamutsuwa suke waɗansu fa da mazaje da suke musu kiɗa a gidajen biki fa. Ka ga mace ga ta nan a social media ɗin ta girgiza gaban wannan namijin ma fa daban. To su kuma me za a ce musu wayannan? A'a, wai ya ilahi, mutum dai in yi abu duk abin da mutum zai yi bai yi daidai ba. Haka rayuwar nan take wallahi.
To amma fa ra'ayin Daso ya ci karo da na Rashida Adamu mai sa'a, wacce ita ma ƙwararriyar mai faɗakarwa ce ta wasan kwaikwayo, wacce ita kuma take cewa matan sun bata kunya.
To ai Nasu Salisu Zango, idan za ka yi nishaɗi kai da mijinka za ka yi. Haka Allah ya ce, amma ba kai nishaɗi ka je ka ɗauki tsoho ɗan shekara 60 au 70 ka rinka rawa da shi, kana mai rawa a kansa. Ai wannan ba tarbiyyar ƴaƴan Bahaushe ba ce ba, wannan ba tarbiyyar mutan Arewa ba ce ba, addinin Musulunci ne ce a yi haka ba. Idan kai da mijinka in tsirara za ka yi rawa a gaban shi, kai da shi ne, ba wanda zai gani.
Dr. Zara'u Muhammad Umar malama ce mai wa'azi a Kano, kuma ita ce ma kwamishiniyar mata, ta ce matan da suke wannan gasa sun yi abin kunya, don haka su tuba su koma ga Allah.
Duma-duman mata, to ka gani daga nan haramci ma ya fara zuwa. Don haka namiji in dai mai kishi ne ba zai yarda har matarsa ta yi rawa mutanen waje su ganta ba. Don haka wannan gaskiya wata babbar illa ce. Su suna ganin sun yi abu ne na burgewa. Eh, abu ne na burgewa da kwanciyar hankali idan tsakaninsu da mazansu suka yi ba tare da sun fitar wani ajinabi ya gani ba. Muna so a yi ta soyayya, a yi rawa, in ma haɗiye su za su yi duk muna so. Amma fa a sani cewa fa kunya ita ce ginshiƙi gun ƴa mace, kuma Musulunci da Kiristancin ma da kowane irin addini bai yarda da wannan tsarin ba. A ce matarka Ta dinga wani murguɗe-murguɗen jiki ko ta nuna wata kwalliyarta har wani ajinabi na waje a yi posting ya dinga gani. To gaskiya dai wannan soyayyar ba za a yi maraba da ita ba. Amma wannan abubuwan da suke da su ya su ne su da mazansu. To za mu ce ni'imar soyayya kuma an yi maraba da ita, kuma Allah zai farin ciki da ita, annabinsa ma zai so, kuma miji zai so ta. To amma wannan posting ɗin fa shine fa kawai daga, shine haramci.
To amma Malama Sumayya Sarina ta yi wani gyara inda ta bayyana cewar farkon gasar fa an fara ta ne a dandalin Instagram. Ko malamar gungun Instagram ɗin ce ta fara sanya gasar har ma da alkawarin kuɗi ga wacce ta zamo zakara.
Dancing Challenge ba a Facebook aka tsara shi ba, a wani dandali ne na Instagram. Ita ma mallakiyar dandalin ta tsara shi. Akwai bidiyo na farko na wata mata fara da take sanye da blue lace. To bayan fitar bidiyon ta ne irin mutane aka irin masha Allah ana ta irin abin nishaɗi haka sosai, malamar take ta tsara wannan challenge ɗin. Daga baya ma na ga duk ta sassauke, ta ciccire su daga kan page ɗin nata, wanda ban san dalilin ta na yin hakan ba.
Sumayya Sarina kenan, matar aure mai bibiyar shafukan sada zumunta a Kano. Sai dai yayin da 'yan aji suka karɓi wannan challenge, ita fa zabiyar wato shugabar group ɗin bata saki nata ba har yanzu. An ji ta shiru wai malam ya ci shirwa, ko kuma mu ce uwar gulma ta yi cikin shege. Musamman ma ganin cewar batu ne na matan hamshaƙai kuma 'yan dima-dima.
Wannan shi ne 11 ɗin, ciko na 11 kenan. Ashe mu baya hana wasa, ashe wasa bai kama ba, kai sai wasa bai kama ba. Yalo sina yalo, yalo sina yalo, yalo sina yalo, yalo sina.